Gwamnatin tarayya ta ba da hutun zagayowar ranar 'yancin kai. Gwamna Zulum ya yi magana kan harin da 'yan Boko Haram ke kai masa har sau biyu. Masu busa taba sigari miliyan 1.9 ke mutuwa duk shekara a duniya, in ji Hukumar Lafiya ta Duniya. 'Yan sintiri sun buƙaci gwamnatin tarayya ta ba su dama su kawar da 'yan bindiga. Waɗannan da ma wasunsu za ku ji a cikin shirin labaran duniya na wannan lokaci, tare da ni Isa Randawa. Sai ku biyo mu sannu a hankali. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin Buhari za ta fara rabon kuɗi a mahaifar Jonathan Goodluck. Shirin CCT na rabawa marasa ƙarfi kuɗi ya shiga wasu garuruwan jihar Bayelsa. Minista Sadiya Umar Faruk ta ƙaddamar da shirin a Ekeremo da Nemba da Ijawa. Wannan dai yana cikin ƙoƙarin gwamnatin tarayya na rage raɗaɗin talauci a Najeriya. Ministar ba da tallafi da agaji da ci gaban al'umma, Hajiya Sadiya Umar Faruk, ta ƙaddamar da shirin CCT na gwamnatin tarayya a jihar Bayelsa. Sadiya Umar Farouq ta ce gwamnati za ta riƙa biyan marasa hali ₦5,000 duk wata a Bayelsa. Gwamnatin tarayya dai takan zaɓi bayan Allah da suka fi kowa jigata domin ta taimaka musu da abin da za su riƙe rayuwarsu a tsarin nan na CCT. Ƙungiyar 'yan sintiri ta Vigilante Group a Nigeria, BGN, ta ce za ta iya kawar da 'yan ta'adda da 'yan bindiga idan an ba ta dama. Ƙungiyar ta BGN ta yi kira da gwamnatin tarayya, musamman majalisar tarayya, su yi gaggawar amincewa da ƙudurin kafa 'yan sandan unguwanni. Ƙungiyar ta bayyana wannan bayani ne a wani tattaki da ta gudanar a babban birnin tarayya Abuja a ranar Litinin ɗin nan. Sun yi wannan kiran ne a yayin wannan tattaki na awa 2 da suka yi don nuna goyon baya ga 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro da aka yi a Abuja a ranar Litinin. Gwamnati ta sanar da cewa za a yi hutun ranar 'yancin kai, wato 1 ga watan Oktoba, a ranar Alhamis. Gwamnatin ta taya 'yan Najeriya murnar cikar ƙasar shekaru 60 da samun 'yancin kai. Da ta ce dai babban abin yi shine shagali, sai dai za a takaita bukukuwa saboda annobar corona. Sanarwar da ta fito daga ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola ta tunatar da 'yan Najeriya game da muhimmancin haɗin kai da aiki tare. A ƙarshe, gwamnan jihar Borno Zulum ya yi martani kan harin da Boko Haram ta kai masa har sau biyu. Zulum ya jaddada cewa zai ƙara yin takatsantsan kan yadda yake aiwatar da lamuran gwamnatinsa ganin ya dawo da zaman lafiya a jihar Borno. Zulum ya bayyana haka ne a lokacin da ya karɓi bakuncin 'yan majalisar dokokin tarayya daga Borno. Sakamakon binciken da ƙungiyar kiwon lafiya ta duniya WHO ta gudanar ya nuna cewar busa sigari yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke haddasa cututtukan da ke kama zuciya da haka ke kashe akalla mutum miliyan 1.9 duk shekara. Binciken ya kuma nuna cewar shakar hayakin taba a dalilin zama tare da masu busa ta yana yin sanadiyar rayuka akalla mutum 200,000 duk shekara. WHO ta keɓe ranar 29 ga watan Satumba domin wayar da kan mutane game da illar da ke tattare da busa taba sigari. To duka duka a ƙarshen labarin duniyar kenan daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. A madadin dukkanin ma'aikatan sashen Hausa na Randawa Media Concept, musamman ma abokiyar aikin na Zainab Suleiman da ta shirya labarun kamar yadda kuka ji su. A sunana Isa Randawa da na gabatar a wannan lokaci nake cewa mu kasance lafiya da alkhairinsa. Kada ku manta za ku iya ziyartar YouTube channel ɗinmu na Duniyar Labarai domin samun zafafan labarai da zarar mun ɗora. Haka kuma za ku iya bibiyar mu a fejinmu na Facebook Duniyar Labarai domin tafka muhawara da kuma aje sakonninku akan labarurrukan da muke yada muku.